Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Za mu iya cewa dai tsugune dai bata ƙare ba, game dai da dambarwar ke faruwa tsakanin ɗan gwagwarmaya mai rajin kare haƙƙin bil'adama Muhammad Lawan Gusau da kuma jaruma Rahama Sadau. Wannan dambarwa dai ta samo asali ne tun lokacin da jaruma Rahama Sadau ɗin ta karɓo wani kyauta daga ƙasar Amurka. Kyautan da ke tabbatar da cewa yanzu dai ta zama shahararriyar jaruma wacce ta fi kowace jaruma mace a ƙasar Afirka. Wanda wannan kyauta da Rahama Sadau ta fito ta rubuta a shafinta na Facebook da Twitter da Instagram domin masoyanta su taya ta murna. A wannan lokaci ne dai aka samu mabambantan ra'ayi daga mutane daban-daban kan wannan al'amari. Masu taya ta murna na yi, masu faɗin albarkacin bakinsu wanda ba za ka iya hana su ba su ma suna faɗi. Kwatsam ana zaune sai aka ji ɗan gwagwarmayan nan wanda aka ɗan ji shi kwana biyu shiru ya ɓullo da shi kuma nashi batun, inda ya kira kyautar da aka ba Rahama Sadau ɗin da kyautar gunki, wanda shi ya kalli abin ne ta wani ɓangare daban, wato ta addini, al'ada da zamantakewar Malam Bahaushe. Hakan ya saka ya ce wannan ba abin murna ba ne, abin takaici ne kuma abin baƙin ciki ne, abin alhini ne, abin a taya Rahama Sadau ɗin jaje ne, ba abin a taya ta farin ciki ba. Duba da cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shekaru masu yawa ya ɗiba yana wahala wajen ganin ya rusa gumakan da suke Makka domin tabbatar da bautar Allah shi kaɗai. Yau kuma a ce kwatsam sai ga shi Rahama Sadau ta karɓo kyautar gunki ta kece ƙasa-ƙasa har ta shigo da shi ƙasa Najeriya. Ya kuma kamanta hakan da cewa rashin kishin addini ne da rashin sanin zamantakewa da al'ada ta Malam Bahaushe, wato yankin da Rahama Sadau ɗin ta fito. Domin dai ya kafa misalai da cewa inda wasu ƙasashen ne da suke duba irin waɗannan al'amari, Rahama Sadau ko kusa ko alama ba za ta fara yunƙurin karɓar wannan kyauta har ta shigo da shi ƙasarta ba, ƙarshe har ta zama mai alfahari da hakan. Inda ya kafa hujjoji da dalilai da wasu jaruman Indiya irin su Amir Khan, wato dai da irin su Amir Khan da dai shauransu, waɗanda dai sun kai mololuwa a matakin shirya fina-finai da fitowa a matsayin jarumai a faɗin duniya, kuma an sha ba su irin waɗannan kyaututtuka suna ƙin karɓa, domin dai wannan wayan a ci ne ko kuma wayan a dulmiyar da kai ne, wato cikin rashin sani game da addininka, shi sa za a baka kyautar gunki da nufin an girmama ka, kamar yadda dai ya bayyana a wasiƙarsa. Idan har kuna biye da mu ko ba ku sha'afa ba, a wasiƙar Muhammad Lawan Gusau ta farko da ya fara aikawa Rahama Sadau ɗin, mun karanto muku batutuwan da ya faɗi game da wannan kyauta da aka bata. To yanzu ma ya ƙara aiko mana da wasiƙa kashi ta biyu, ya ce kuma mu karanta wa al'umma, domin dai wajibi ne a yi yunƙuri wajen haska mutum in yayi daidai da kuma wajen haska mutum idan yayi ba daidai ba, domin ɗaukan matakin gyara idan har mai son gyaran ne. Ya ce da yawa jama'a za su fahimci tamkar suna yin sa'insa ne ko kuma fito na fito da irin waɗannan mutane don wata manufa, amma dai manufar bai wuce domin yin aiki da hadisin nan na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na idan ka ga ɓarna, wato ka gyara da abin da ka san za ka iya. Idan har baka da abin da za ka iya gyara wannan ɓarna da shi, to fa ka ƙi abin a zuciyarka, ka tsane shi, shine mafi ƙarancin imani. To hakan ya sa ya ce to shi baya daga cikin wanda za su ƙi abin a zuciyarsu kaɗai, sai fa ya fito ya tofa albarkacin bakinsa, tunda dai sashe na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba shi dama na faɗin albarkacin baka, wanda ake kira freedom of speech, kamar yadda ya bayyana mana. Yanzu idan dai kun gyara zama, za mu kawo muku yadda wasiƙar tashi ta kasance a karo na biyu, kamar yadda muka karanta muku waccan kuma kuka fahimci saƙon da yake ƙoƙarin haskawa. Ya ce ko ba komai ta dalilin saƙonsa ko da mutum ɗaya ne ko biyu suka fahimta, suka kuma waye da irin wannan wayen da Yahudawa suke wa mutum wajen wato jefa shi a cikin wani yanayi cikin rashin ilimi ko rashin sani, to lalle ya fa'idantu kuma saƙonsa ya isa. Balle ya san dubunnan mutane ne za su amfana domin wannan al'amari. To, ga wasiƙar dai tashi kamar haka. Farko dai ya fara da cewa, Assalamu alaikum ya jama'atul musulmin. Ya ce gaisuwa irin ta addinin musulunci tare da kuma girmamawa da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Ya ce matsayarmu akan kyautar gunki da Rahama Sadau ta karɓo daga ƙasar Amurka, wanda wannan babban ƙalubale ne ga al'ummar musulmi a cewarsa. Yake cewa duk garin da babu al'adu tamkar gari ne wanda ba shi da alƙibla. Kuma addininmu na musulunci ya saita komai daidai da al'adunmu, inda aka fayyace ayyuka masu kyau da marasa kyau. Alkur'ani mai girma da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun shimfiɗa mana dokoki na yadda za mu gudanar da rayuwarmu baki ɗaya. A taƙaice, kyautar gunki da Rahama Sadau ta samu daga ƙasar Amurka abu ne wanda ya saɓa wa addininmu na musulunci ta kowace fuska, domin kyautar gunki ba abu ba ne wanda mutum zai riƙe shi ai yake alfahari da shi dan an bashi. Ya ci gaba da cewa dama tuni mun san za a rina duk da tuba da roƙo da ta yi a baya, wanda hotunan da ta sanya ya kawo zazzafan muhawara saboda ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun sani cewa akwai fitattu kuma jarumai a ƙasar Indiya waɗanda suka yi biris da irin waɗannan kyautar da aka ba su a lokacin rayuwarsu. Don haka mu a matsayinmu na musulmi mun san a tarihin manzo sallallahu alaihi wasallam ya shafe shekaru 13 yana ƙoƙarin shiga garin Makka da Madina domin yin watsi da gumaka. Sai a shekara ta 14 Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu galaba a kansu bayan an samu sulhu a tsakani. Sai ya ƙara da cewa a cikin wasiƙar, to Rahama Sadau ta sani cewa dama dai tuni akwai wata jiƙaƙƙa a ƙasa, yanzu ba mu da wani zaɓi illa mu bi hanyoyi da shari'a ta shimfiɗa domin bin haƙƙin al'ummar musulmi da kuma haƙƙin yara masu tasowa. Domin tamkar ana nuna musu ne cewa gunki na da daraja, ko mu mun san gunki ba shi da wani daraja ko kuma wani fa'ida ga al'umma face ɓata. Ya ƙara da cewa ko ita Priyanka Chopra da Rahama Sadau ke tunƙaho ke koyi da ita ba ta yin irin wannan rashin biyayya ga addininta ko al'ada ba. Kuma ya ƙara da cewa shi kanshi jarumin da ya fim ɗin Khuda Hafiz na ƙasar Indiya fina-finai uku kawai ya yi a ƙasar, kuma a halin yanzu yana zaune lafiya cikin kwanciyar hankali ba tare da jingina wani laifi a kansa ba. A ƙarshe ya ce muna addu'a Allah ya shirye mu ya shirya mana zuri'a baki ɗaya ya kuma kare mu daga aikata munanan ayyuka. Amin. Daga ƙarshen wasiƙar Muhammad Lawan Gusau ɗin ya ɗan kafa hujja da wani batu na wato shahararren jarumin nan ɗan ƙasar Indiya. Ga dai abin da ya ce, ya ce Allahu Akbar. Wannan shahararren ɗan wasan fina-finai mai suna Amir Khan ɗan ƙasar Pakistan kuma tsohon firaminista na ƙasar ya samu kyaututtuka da dama wanda ƙiyasinsu zai kai kwatankwacin sama da biliyoyin nairori, amma bai karɓa ba saboda kyakkyawar aƙidarsa da sansa da addininsa na musulunci. Ya zama abin koyi ga duk masu kishin addininsu. Jama'a, ga ɗan wasa wanda ya san mahimmancin addininsa kuma duk shekara sai ya je aikin hajji a can Makka da Madina. Allah sarki Amir Khan, Allah ya ƙara ɗaukaka. Amin summa amin. Saƙo dai ya zo ne daga Lawan Muhammad Gusau, wanda dai kuka sani ɗan asalin gwagwarmaya mai rajin kare haƙƙin bil'adama wanda bai ganin zare sai ya tsinka muddin an taɓa mutuntaka, addini ko al'ada na Malam Bahaushe. Haza bisalam daga Taskar Al'umma.